Tawaga ta zawiyar Shehi Malam Habu ita ce ta zo daidai wannan fada mai daraja ta mai martaba Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleiman Adamu, ta miƙa masa gaisuwa. Garin Bauchi gari mai albarka, gari mai daraja, wanda mutane masu daraja suka kafa shi. Kuma tun a asali wannan gari Dama abin da ya kafa shi shine musulunci, addinin musulunci. Shi kuma wannan addini, kamar yadda kowa ya sani, wanda ake tuna ranar haihuwarsa a wannan yau, a yinin yau, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya zo da shi. Salihan bayi da waliyan bayi suka ci gaba da yaɗa shi, wanda wannan dalilin ne ma ya kawo kafa wannan babban gari mai daraja, wanda waliyin Allah Shehin Malami Malam Yakubu ya assasa shi, ya kafa shi. Yau ga shi ya wayi gari da miliyoyin dubban masoya wannan manzo mai daraja sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda kuke gani, ga tawaga ta wani shehi, ita ma ta iso wannan fada ta mai martaba Sarkin Bauchi, Alhaji Dr. Rilwanu Suleiman Adamu, domin ta gaishe shi ta kuma yi masa addu'o'i domin wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma an yi wannan gaisuwa, kuma an iso wannan guri domin a isar masa da wannan gaisuwa ta miliyoyi da dubban masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda kuke gani, duk wa'annan jama'a, jama'a ce ta wannan fada mai daraja wacce waliyin Allah Malam Yakubu ya assasa kuma ya jibintar da al'amarin gadanta mazuriyarsa masu daraja, mazuriyarsa masu albarka. Shi ya sa ma yau kwacakof da su ake wannan hidima ta wannan manzo mai daraja sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dama na riga na faɗa muku cewa ita wannan tawaga ta masoya manzan Allah da ke wannan gari mai daraja, garin masoya manzan Allah, wato Bauchi, a kowace shekara a irin wannan rana ta 12 ga watan Rabi'ul Awwal, jama'a sukan fito kan tsakiyar wannan gari, kan titunan wannan gari, da sabbin kaya da ado. Tawagar wacce ta haɗa makarantun islamiyoyi da ke wannan gari da kuma cibiyoyi da ƙungiyoyin addini daban-daban da kuma shehunnai da zawiyoyi, su zo su huce ta wannan fada mai daraja, su miƙa gaisuwarsu ga mai martaba waliyin Allah Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleimanu Adamu, kuma a yi addu'o'i. Kamar yadda kuke gani, wannan cibiya ita ma ta zo ta yi wannan gaisuwa, ta yi wannan addu'a, ta miƙa jinjina, sannan za ta huce, sauran jama'ar gari su ci gaba da kallo. Wannan kuma na faɗa muku cewa haka za a yi ta yi tun daga sanyin safiyar yau har zuwa daren yau, wanda ba a iya iyakance lokacin da wannan tawaga za ta ƙare. Kuma na faɗa muku cewa wannan tawaga ɗin da kuke gani, kowace ta huce ta huce kenan, ba za ta sake dawowa ba, wasu ne sabbi za su zo. Idan suka zo, Su ma su yi gaisuwarsu, su gaishe da shi wannan sarki mai daraja wanda ya gaji wannan gida na masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma yake jagorancin wannan al'umma ta wannan gari mai daraja, wato al'ummar musulmi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin dai kan abin ban sha'awa, abin san barka. Masoya kuma waɗanda suka yi riƙo da sunnarsa mai daraja. A kamar inda kuke gani, ga nan Saidi kuma ɗa ga shehin malami waliyin Allah Sheikh Tahiru Usman Bauchi, Saidi Ali Alƙari'u, masanin kira'o'i, masanin Alƙur'ani, shi ma ya gaida mai martaba Sarkin Bauchi Alhaji Dr. Rilwanu Suleimana Adamu a cikin tawagar dokuna. Wayannan tawaga ce ta 'ya'yan shehi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, su ma suka zo suka gaida mai martaba Sarkin Bauchi a yau ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal domin nuna farin ciki ga samuwar wannan manzo wanda ya zama rahama ga dukkanin alam. A cikin annishuwa, 'ya'yan shehi Dahiru Usman Bauchi na zawiyarsa su ma sun yi gaisuwa, za su wuce. Jama'ar gari masu kallo, masoya manzan Allah, su ci gaba da kallon su, a ci gaba da wannan murna da farin ciki domin wannan rana mai albarka, ranar musulunci, ranar manzon musulunci, ranar addinin musulunci, ranar Alkur'ani, wacce dukkanin waɗanda suka yi riko da shi suka fito suke nuna farin ciki da murna da jin daɗi a cikin ado su zagaye wannan gari, kuma a cikin zagayawar su iso wannan fada mai daraja wacce waliyin Allah shehin malami Malam Yakubu ya assasa, wacce assasa ta ma ya faru ne dalilin wannan manzo, dalilin wannan addini na musulunci. Labari daga Bauchi ba za ta gajiya ba, ba za ta huta ba, matuƙar masoya manzan Allah ba su gaji ba, kuma matuƙar masoya manzan Allah ba su huta ba. Ita kuwa za ta ci gaba da nishaɗantar da masoya manzan Allah a wannan duniya, musamman masu yin magana da harshen Hausa da aka halicci duniya domin sa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A hakikanin gaskiya, mutane yau a garin Bauchi, a duniya baki ɗaya, a sauran biranen, ba za su iya kimanta gwargwadon farin ciki da murnar da ke cikin zuciyarsu ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masu albarka, ya samu a cikin albarkar wannan manzo, ya samu a cikin To, dama na faɗa muku, idan na joyo muku dandazon jama'a masoya manzon Allah, to zan kuma hasko muku jagoransu Shugabansu a wannan gari wanda yake zaune akan kujerar Malam Yakubu, kujerar Musulunci, kujerar Alƙur'ani, kujerar sunna, a lokacin da yake karɓar ‘ya'ya da jikoki waɗanda yake jagoranta a wannan gari. Duk da kasancewar an samu saɓani a cikin al'ummar musulmi ta shin ko daidai ne a yi wannan farin ciki ko ba daidai ba ne, amma dai waɗanda suke wannan farin ciki sun yi yawa da ba ka iya fahimtar cewa ma akwai waɗanda suke da ja a kai ba. Muna fatan su masu soyayyar su yi soyayyar kuma su riƙe sunnar kuma su yi koyi da shi wannan mafi daraja, mafi girman halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ake son kowane musulmi ya yi riko da kyawawan halayensa, domin riƙe kyawawan halayensa shine kaɗai zai zaunar da duniya lafiya. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi mutum ne wanda Ubangiji da kansa ya ce yana kan manya kyawawan ɗabi'u manya wanda suke ƙunshe da gaskiya da amana da cika alkawari da haƙuri da yafiya da rahama. Ba zai yiwu ba ka yi riko da shi ba tare da ka yi riko da waɗannan kyawawan halaye nasa, waɗanda su ne za su zama sila da dalilin zaman duniya lafiya da zaman al'umma Banu Adama lafiya. Kuma wannan kyawawan ɗabi'u su ne a mafi muhimmanci ga al'ummar musulmi su kwafa a cikin soyayyar da suke yi masa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Garin Bauchi gari mai daraja, garin masoya manzan Allah, garin waliyan Allah, garin da waliyin Allah ya kafa, Malam Yakubu, Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ɗaukaka darajarsa a ranar gobe kiyama da zuriyarsa gabaki ɗaya. Abin da zai baka sha'awa shine garin ya samu tsaro, hukumomin tsaro da 'yan sa kai da 'yan sintiri suna kewayawa ciki da waje, suna ganin kai da komo na mutane, musamman ɓata gari da suke ƙoƙarin shigowa su fake da wannan biki Domin ta'annuti da barna a cikin al'umma, suna ɗaukan matakan da ya dace, kuma abin zai baka sha'awa. Kowa yana zaune lafiya, yana yin abubuwan nan yadda ya kamata. Ana nuna wannan ƙauna da wannan soyayya ta wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan Allah ya so ya yarda, ni da abokan aiki na a wannan tasha tamu mai daraja, wannan jarida tamu mai albarka ta Labari Daga Bauchi, za mu yi ta ɗauko muku wannan bukukuwa da wayannan al'umma ta wannan manzo ke gabatarwa a wannan gari. Muna fatan za ku ci gaba da biye da mu domin ganin wannan gagarumin biki wadda mutane suka cika da ado da ƙamshi a cikin farin ciki, kuma su miƙa gaisuwarsu da shi mai martaba Sarkin Bauchi, Injiniya Dokta Rilwanu Suleimanu Adamu.
Azumi Tafawa Balewa da jagorancinsa na Ashabul Kahfi Warraƙemi, shi ma ya zo ya gaida mai martaba Sarkin Bauchi a wannan gagarumin biki na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.